Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Kanin Jaridu. Tare da ni Maryam Jamil Baba a wannan rana ta Talata 20 ga watan Agustan shekarar 2024, wanda yake daidai da 15 ga watan Safar na shekarar 1446. Duka dai a cikin wani sabon shirin na Kanin Jaridu, wanda ya saba yin duba tare da shiri kan labarukan da manyan jaridun ƙasa da na ƙetare suka wallafa. Inda kuma a wannan rana za mu kasance tare da malaman fashin bakin namu na wannan rana, wato Dr. Nazifu da Salisu Mai Gatari, wanda kuma muke dakon shigowar Malam Usman Yusuf Bala Tsamiya Babba. Dr. Usman, barka da shigowa. Wato Dr. Nazifu da Salisu Mai Gatari, fatan za a ban afuwa. Barka da shigowa.
To, barka dai.
Ban sani ba, kafin mu shiga cikin shirin kayan da nayin, ko da akwai wani sako ko wani jan hankali da ko guzuri da ake tafi da shi.
To, alhamdulillahi, babu komai, sai dai kawai in yi wa masu sauraron wannan shiri mai albarka sallama da fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To, bara mu nausa cikin shirin kayan da na'in mu je ga labarukan da muka zakula wa masu sauraro a wayewar garin yau na Talatar. Inda nan labari ke cewa hukumar 'yan sandan Najeriya ta gayyaci shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa Joe Ajaero da ya bayyana gabanta domin amsa tambayoyi waɗanda ke da alaƙa da zargin tallafawa ta'addanci da ake yi masa. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da ta fito daga ofishin mataimakin kwamishinan 'yan sanda ɓangaren jami'an tattara bayanan sirri. Inda sanarwar da ta samu saka hannun Adamu Mu'azu, jami'in yaɗa labarai na hukumar, ta ce tana kuma zargin shugaban nan wato NLC da kutse a intanet da kuma sauran abubuwa. Jaridar BBC da kuma jaridar TRT duka sun wallafa wannan labari. A labari na gaba kuwa, ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta fitar da sanarwar yajin aikin kwanaki 21 ga gwamnatin tarayya idan har bata biya mata bukatunta ba. An fitar da sanarwar ne a ƙarshen taron majalisar zartarwa na ƙungiyar wanda ya gudana a jami'ar Ibadan. Yankewa dan dai zai ƙara matsin lamba wa gwamnati don warware takaddamar da ke tsakanin ɓangarorin biyu tare da kaucewa ci gaba da kawo cikas ga cibiyoyin ilimi a faɗin ƙasar nan. Jaridar Leadership ta wallafa wannan labari. A nan kuwa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sallame shugaban hukumar alhazai ta ƙasa Malam Jalal Arabi kwana 4 bayan hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta kama shi. Wata sanarwa da mai magana da yawan shugaban ƙasa wato Ajuri Ngelale fitar tun a daren jiya, ko kuma in ce yammacin jiya Litinin, ta tabbatar da naɗa Farfesa Abdullahi Sale Usman a matsayin sabon shugaban hukumar. Sallamar tasa ne dai na zuwa ne a lokacin da shugaban da wato shugaban an zarge shi da yin almundahana a wani ɓangare wanda har ya kai ga naira biliyan 90 da gwamnatin Najeriya ta baiwa hukumar tasa ta National Hajj Commission, wato NAHCON kenan, a matsayin tallafi ga aikin hajjin shekarar 2024 wanda aka kammala. Sai dai sanarwar bata bayyana dalilin da yasa aka cire Jalal Arabi daga mukaminsa ba. Jaridar BBC, jaridar Daily Trust har ma da jaridar Leadership duka sun wallafa wannan labari. A labari na kuwa gaba kuwa, wani rahoto da jaridar The Cable a Najeriya ta wallafa ya bayyana cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince a yi amfani da ribar shekarar 2023 da kamfanin mai na ƙasar na NNPCL ya samu domin biyan tallafin man fetur. Rahoton ya ce shugaban ya amince da hakan ne saboda damuwar da kamfanin ya nuna masa bisa ƙarancin shige da ficen kuɗaɗe tun bayan cire tallafin man fetur a ƙasar nan. A rahoton dai da jaridar The Cable ɗin ta wallafa, ta ce wata majiya daga fadar shugaban ƙasar ta Najeriya ta tabbatar mata da yadda shugaban ya amince kamfanin mai na NNPCL ya dakatar da sanya ribar da ake hasashen za a samu ta shekarar 2024 tare da amfani da ribar da ya samu ta shekarar 2023 domin tallafawa sha'anin man fetur. Jaridar RFI ta wallafa wannan labari. A dai duka abin da ya shafi man fetur da labari na gaba kenan, kamfanin man wato na NNPC ya gabatar da rahoton ayyukansa na shekarar 2023 wanda ya nuna cewar ya samu ribar naira tiriliyan 3 da biliyan 300,000. Babban mai kula da harkokin kuɗaɗen kamfanin Umar Ali ya ce an samu ƙarin abin da ya kai naira biliyan 700 akan ribar da ya samu a shekarar 2022, wanda shine kashi 28 na kuɗaɗen da suka samu. Ali ya ce sun samu nasarar ce sakamakon jajircewarsu wajen inganta ayyukan da suke yi duk da matsaloli daban-daban da suke fuskanta. Jami'in ya danganta wannan ci gaban da suka samu da sabuwar dokar man ta ƙasa wadda ta mayar da kamfanin ya zama na kasuwanci mai ɗauke Wato ta hanyar jarin, wato ta hanyar zuba hannayen jari da kuma wanda jama'a su kansu suka yi haɗin gwiwa duka dai a wannan kamfani. Jaridar RFI ta wallafa wannan labari. A mataki na ƙetare kuwa, gwamnatin Kenya na shirin sake ɓullo da wata sabuwar dokar haraji da wasu gyare-gyare guda 48 kan ƙudurin dokar da ya shafi harkokin kuɗi, a wani ƙoƙari na tara sama da dala biliyan 1 saboda magance wato giɓin kasafin kuɗin ƙasar, watanni bayan janye harajin da ya haifar da mummunar zanga-zanga a ƙasar. Ministan kuɗin Kenya John Mbadi ya sanar da sabon shirin yayin wata hira da ya a gidan talabijin na ƙasar da aka watsa a daren wato tun jiya kenan, inda ya ce matakin ba wai maido da ɗaukacin haraje-harajen da ya shafi al'umma ba ne ba baki ɗaya, dole za a cire wasu daga cikin matakan da suka haifar da cece kuce a baya. Jaridar RFI ta wallafa wannan labari. A nan ma kuwa zan iya cewa majalisa, wato na riga na tsallake wani labari, amma bari in dawo da shi makaranta masu sauraro. An samu rahoton da ke cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato gwamnatinsa ta yi sabon jirgin shugaban ƙasa ba tare da amincewar majalisar ƙasa ba. A cewar binciken jaridar Daily Trust, an sayi sabon jirgin Airbus A330 daga wani babban bankin Jamus bayan da aka ƙwace shi daga wani yariman ƙasar Larabawa da ya kasa biyan bashinsa. Majalisar ƙasa ba da tabbatar da samun wata buƙata daga fadar shugaban ƙasa dangane da sayan jirgin ba, inda shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayyana a baya cewa ba a gabatar da irin wannan buƙatar ba, sai dai ya ce idan har an gabatar da buƙatar, za a yi nazari a kanta idan tana da alaƙa da tsaron ƙasa da jin daɗin al'ummar Najeriya. Wani saɓani da ya ƙara bayyana lokacin da wata kotun Faransa ta umarci a ƙwace jirage uku na Najeriya yayin wata takaddama ta doka wato ta faru tsakanin kamfanin Sin da kuma gwamnatin jihar Ogun. An ce kamfanin Sin ɗin ya saki jirgin Airbus A330 domin baiwa shugaba Tinubu damar halartar taron da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, wanda tun a jiya shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tafi zuwa ƙasar Faransa domin ganawa a wancan taron. Mu dawo zuwa ga fagen wasanni. Mai da 'yan wasan ƙwallon ƙafar Faransa na 'yan ƙasa da shekaru 23 da suka zo na biyu a gasar Olympic, Henry Terry, ya sanar da ajiye mukaminsa. Henry ya sanar da matakin da ya ɗauka ne yau, wato tun a yammacin jiya Litinin, bayan ya taimaka wa ƙasar lashe azurfar gasar Paris Olympic da ya gudana. Tsohon fitaccen ɗan wasan Arsenal da ke riƙe da matsayin ɗan wasan da ya fi kowa wato zira wa ƙungiyar ƙwallaye ya karɓi aikin horar da matasan Faransa ne a bara, inda ya rattaba hannu a kwantaragen shekaru 2 da za ta kai shi har zuwa watan Yunin shekara mai zuwa, amma sai ya bayyana cewar zai ajiye mukaminsa saboda wasu dalilai na ƙashin kansa. Jaridar RFI ta wallafa wannan labarai. Dr. Nazifi, ka ji labaran kan da kuka ciro, na ga ka bakin ka batun ga kuma nasa cikin shiryan akwai maganganu da dama.
Haka ne gaskiya. Yanzu sai ki zaɓa ki darje.
Ai akwai
sai mu kuma mu fasa baki.
Wannan haka yake. To mu fara da wannan labarin, ga ma dai Malam Usman Yusuf Bala Tsamiya babba shi ma a daidai wannan lokacin ya shigo. Malam Usman, barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Fatan an shigo lafiya.
Alhamdulillah.
To mu faro da wannan labarin na hukumar 'yan sandan Najeriya da ta gayyaci shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Joe Ajaero, wanda ta bayyana wato akan ya bayyana a gabanta domin amsa wasu tambayoyi. Ta dai zarge shi ne wato da haddasa ta'addanci ko kuma da goyawa ta'addanci ko kuma tallafawa ta'addanci, wanda ake yi masa wannan zargi. Ban san wani kallo za ka yi wannan labarin ba.
To, Najeriya ƙasata. Abin da yasa na yi wannan magana ɗin, lokuta da dama mun gani a baya jami'an tsaro sukan saki layin aikinsu su dawo suna aiki irin na 'yan siyasa. Gayyatar wannan shi shugaban 'yan kwadago, kowa ya sani a wannan lokacin suna takun saƙa da gwamnatin tarayya. Yanzu ma akwai magana ta na jikin faɗa a labarin cewa suna nan suna yunkurin kiran yajin aiki na kwana 21.
Kiran yajin aiki wanda ƙungiyar ASUU za ta yi.
To, ni a fahimta ta, idan ana zargin mutum da laifi, ba gayyata ba ce ba.
Idan ana zargin ka Eh, yawa, ta'addanci ne.
Ta'addanci.
Ana zargin ka da ta'addanci, ba magana a gayyace ka bace. Wannan ni a gani na gaskiya kaman ana cin sabular demokaradiyya. A ƙyale demokaradiyya ta yi aikinta, a ƙyale shari'a ta yi aikinta, a ƙyale adalci. Kada a riƙa gwamayawa ana cakuɗa harkar tsaron ƙasa da maganar siyasa.
Siyasa.
Mun gani akwai lokacin da Bukola Saraki ya samu matsala da gwamnatin tarayya lokacin wancan shugaban ƙasar Janar Muhammadu Buhari. Mun gani abubuwa, akwai mutumin da an zo an caje shi da laifin kisan kai ma da ɗaurewa 'yan fashi gindi, amma daga baya kuma mutum ya zo ya faɗa da bakinsa ya ce nuna masa bindiga aka yi, aka ce ya ce Bukola Saraki ne ya sa su. Misali ne nake badawa. So a Najeriya abubuwa da yawa suna fa, ban ce Ajaero ko bai yi laifi ba ko ya yi laifi, a'a, amma idan ana zargin mutum da ta'addanci, ba magana wai gayyata ba ce ba, a'a.
Gayyata bace ba.
Eh, danko shi ake yi a je
Ai sun ce idan har bai je ba za su kama shi.
A kwanan baya a kwanan baya Ai sun kai samame headquarters su ta Abuja, sai Eh, su yan kwadagon suka yi magana, me ya kasu?
zuwa 10 rana. Na 'yan kwanaki.
Suka ce a ba wurin ku muka zo ba, mun zo wani shago ne na wani dan Sudan da ake zargi da kaza da kaza. To za ku ga kaman ana ta fakewa da guzuma ana harbin karsana ne. Mu abin da muke so jami'an tsaro su gane cewa ƙasan nan a hannunsu take. Idan suka siyasantar da harkar tsaron Najeriya, dama tsaron a Najeriya a kwance yake, yana ne yana numfashi ɗaya da ake cewa irin na Bahaushe da ake cewa rai a hannun Allah, dama ran a hannun Allah yake, amma karin magana ce da salo irin na masu iya magana, aka ce rai a hannun Allah, wai ana nufin sai abin da Allah ya kuma.
Sai abin da Allah.
To haka tsaron Najeriya yake. So bai kamata kuma siyasa ta ɗauke musu hankali maimakon a mai da hankali inda ya kamata. Kwanan baya na ga wani ɗan sanda yana tsalle a tsakiyar titi da bindiga a hannunsa. Kamata irin wannan a ce su ne muka gani a Katsina, su muka gani a Zamfara, su muka gani a Sokoto, su muka gani a wuraren da ake hana al'umma su bacci. Ana ce ana bacci da ido ɗaya, to su 'yan mutanen Zamfara, Sokoto, irin su Katsina, eh, su ba da ido, ai baccin ma ba sa, su ma a tsaye akan bishiya suke kwanci, babu gado akan bishiya.
Garuruwan da suke fama
So da abin da muke so mu ga jami'an tsaro suna yi kenan, ba mu ga ana ɗauke hankalin jami'an tsaro an maida su sun koma 'yan siyasa ba. Wannan irin abubuwan yarfe-yarfen wannan abu ne na siyasa. Siyasa kuma layinta daban, maganar Najeriya daban, maganar tsaron ƙasa daban.
Shi ma daban.
Ni abin da nake fahimta kenan. So da haka dancan a zo a da so da mun irin wannan, babu lokacin da za mu zo mu ba da irin wannan labarin dukan da akwai, sai mu ta kawowa wane wane an zarge shi, daga ƙarshe sai ki ga da an samu canjin gwamnati sai ka yanzu bari in baku misali, NIA chairman ɗin nan, Nuhu Ribadu, akwai lokacin da sai da ya gudu ma ya bar Najeriya. Ana tal NSA, NSA ba NIA ba, NSA abin nan, sai da ya gudu ya ban Najeriya ma saboda an matsa masa. An ashe mutumin kirki ne, yanzu gashi na hannun damar shugaban kasa ne. Me yasa a wancan lokacin aka matsa masa, aka masa menene? Da farko ma fada aka yi, sauke shi aka yi daga mukaminsa, aka rage masa daraja, aka ce ai da aka bashi ma kaza bai kamata ba, a sai bincike, sai kaza, sai kaza, har sai da take ta kawo ya dan ya gudu. To yanzu tunda mutumin kirki ne, me ya dawo da shi yanzu? Gashi yanzu ya dawo yana, kaga kenan a wancan lokacin yana takun saka da wancan gwamnatin, ko kuma ya musu laifi, ko suna masa wani irin kallo.
Duka dai siyasa ce.
Siyasa ce, siyasa ce. Zaka ga mutum ana bincikensa, ana biliyoyi kaza, kuma bayan wani lokacin sai kaga kuma shine minista, shine shugaban majalisa, shine kaza, shine kaza. Duk irin waɗannan abubuwan sai an tace shi a Najeriya idan ana so Najeriya ta tafi daidai.
To idan ana so Najeriya ta tafi daidai, Malam Usman, ina ga bari in haɗe maka da wannan labari na ƙungiyar wato jami'o'i kenan, wato ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU, inda ta fitar da sanarwar yajin aikin kwanaki 21 wa gwamnatin tarayya idan har ba a yi biya mata buƙatun da take buƙata ba. Ba su wani kallo za ka yi wannan labarin ba, gashi kuma a daidai lokacin da shi kansa shugaban ƙasar ya yi balaguro zuwa ƙasar Faransa tun a yammacin jiya, wanda kuma a gefe guda 'yan majalisa bayan da shugaban ƙasa ya siyi wani jirgi Sun ce ba su da hannu kuma ba su amince da wannan siyan jirgin da ya ba da sanin su ba. Kawai shugaban kasa ya yi gaban gansa ne ya sai jirgi a daidai lokacin da ita kanta ƙasar Faransa ta riƙe jiragen Najeriya guda uku wanda ta ce akwai binciken da za ta yi a
kotu.
To, kin san aka ce wai the more you see, the less you understand. To Najeriya ke. Ta kullum tana ƙara yi gaba, tana ƙure tunanin 'yan ƙasar. Kullum tunanin 'yan Najeriya ƙarewa yake. Kin san shi abin da yasa zaki ga wasu ƙasashe muke sha'awan su, ba fin mu suka yi ba.
Haka.
Saboda suna bin abin da Bature yake kira rule of law. Ana bin doka da ƙa'ida. Muko duk wanda ya samu dama, a lokacin da kake da dama kawai kai ne. Shi yasa nake wata magana. Kin san akwai wani derby da aka buga, ko kuma har yanzu ake buga shi. Kullum in kika kunna rediyo sai ki ji ana cewa an kwato dukiyoyin da Abacha ya sace. Amma in za mu yi wa kanmu adalci, Abacha kaɗai ne ya mulki Najeriya?
Haka.
Kin san me yasa ake masa wannan? Faɗan ai ya fara, shi ya fara faɗan, Allah ya karɓi ransa, Allah ya ji kansa. Bayan ya mutu, ya fara faɗan ya mutu, sai faɗan ya dawo sabo. Kin san me yasa ya dawo sabo? A tarihi a Najeriya, in dai ka mulki Najeriya, duk zunubin da ka aikata ba zunubi ba ne.
Saboda?
Ka fi ƙarfin doka, ba wanda zai maka hukunci. Duk zunubin da ka aikata, in dai ka zama shugaba a Najeriya, shikenan ka sha. To sai Abacha sai ya kama Obasanjo sai ya ɗaure shi. Shi ne kaɗai ya taɓa yi, ya ɗaure Obasanjo. Shi kuma Obasanjo da ya dawo sai ya sa iyalan Abacha a gaba. Sai ake wannan kokowar. Misali nake baki. So kullum sai ki ji ana cewa wani ai bayanin da dakta ya kawai ƙarin haske ne akai. Za ka ga wata rana a ce kai mutumin banza ne. Idan wata gwamnati ta zo sai ta wanke ka, kai mutumin kirki ne, sai a ɗauke ka sai a tafi da kai. Haka tsarin ƙasar yake. So the more you see, the less you understand. So shi yasa zaki ga akwai mutanen da zaki ga cewa yanzu misali ana magana shugaban ƙasa ya siyo jirgi ba da izinin majalisa ba. Ran da shugaban ƙasa ya jawabi ya ce ya cire tallafi, da izinin waye? Da waye zauna? Akwai abin da ake kiran shi executive power. Mun yadda akwai executive power. Kuma wasu lokuta shugabanni sukan yi amfani da wannan damar tasu ta executive power su aikatar da wani abu wanda suke gani dokar ƙasa ta ba su dama. So amma misali yanzu shi jirgin da aka siyo yana cikin kasafin kuɗi?
Haka.
Shi ne abin da za ka tambayi kanka. An sa shi a cikin kasafin kuɗi? Idan baya ciki, ta ina kuɗaɗen suka fito? Abin da za ka fara tambayar kanka kenan, yana cikin kasafin kuɗi? Baya ciki, to ta ina kuɗin da aka siyo jirgin suka fito? Kin gani? So daga nan ne in har akwai laifi, su 'yan majalisun da suka ce ba su amince ba, so ta nan za su fara process ɗin. Kuma idan har babu, wannan kaɗai ya kai a tsige shugaban ƙasa. Laifi ne da ya kai a tsige shugaban ƙasa. Sannan maganar su ASUU wai za su tafi yajin aiki, shugaban ƙasa baya nan, shugaban ƙasa yana nan, shugaban ƙasa baya nan, aikin gwamnati bai taɓa tsayawa ba. Kai bari miki kacokan, yau shugaban ƙasa ya mutu sai an ci gaba da aikin gwamnati, ba abin da zai tsaya.
Haka.
Mun gani.
Ballantana ma ya yi tafiya. So don haka shi issue ɗin wani magana ce mai zaman kanta. Kin gani yanzu ni wannan rigimar ba wanda nake tausayawa kamar ni.
Saboda?
Talakan ƙasa nake tausayawa. Saboda in bai kuskure ba dai abin da na gani, ban san bukatun na ASUU ba, amma dai kamar cikin bukatun akwai maganar ma shi kansa ƙari na kuɗin makaranta.
Da ake so a ƙara.
Ɗalibai, kuɗin da ɗalibai za su
Bayan wanda aka yi shekara 2.
Da kuma alƙawarurrukan da ke
Sannan da su kansu waɗancan agreement ɗin da take tsakanin ASUU da gwamnatin baya wanda aka kasa cimma, so sabuwar gwamnati ta zo ita ma bata motsa ba. Ta yi bacci a kansu.
La hawla wala
So idan kika kalla at end, at last, ko in ce da duka in aka yi fada aka ƙare, to mu ne za mu ji a jikinmu.
Allah sarki. Man talaka.
Mu ne abin tausayi. Wallahi ranar nake gaya wani, na ce ka san me ya faru? Na ce kawai kai ƙoƙari ta Malam Ibrahim Khalil a wani magana sai ya ce in ka zama talaka kai kaso. Na ce to kai ƙoƙari ka nemi kuɗi.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu yadda ake gina private university, na ce lokacin da muke yara secondary school ba private, da mu da 'ya'yan wane da wane duk Makaranta ɗaya muka yi.
makaranta ɗaya ce.
Yanzu da kaga an fara gina private university, to ka fara kuka. Ana nuna maka cewa educational system ɗinka ya fara zuwa ƙarshe kenan. Ita kanta jami'ar wadda da ita kaɗai ta rage, to ita ma yanzu an yi mata layin da zaka gane. So don haka yanzu abu ne wanda ni yanzu ban ma san irin tunani da za mu fara ba. Ban sani ba ko kin kalli irin bidiyo, dakta, kin kalli irin videos da suka dinga yawo na matasa lokacin zanga-zanga?
Mun gani kala-kala.
In ka lura za ka ga matasan nan yara ne ƙanana wanda shekarunsu da wahala ka ga wanda ya haura irin masu shekaru 30 da wani, ba wai babu ba, amma sun yi ƙaranci.
Yan 20 ne wanda ya ƙasa, 20 da.
20 da zuwa ƙasa su suka fi yawa a irin wannan. Shi yasa ranar da muka bayan an gama zanga-zanga da muka dawo, na ce masu zanga-zanga sun taimaki gwamnati, sun haska mata inda matsalar take. Saboda kana da wannan time bomb dan wannan time bomb ne, kana da waɗannan generation ɗin kuma baka san yadda rayuwarsu take ba.
Idan ita gwamnatin ta
Yanzu haka duk da bai wannan matsalolin da ake fuskanta, jami'o'i shekara ofin shekara suna graduating na ɗalibai suna waye, amma ina ne makomar mu?
Haka.
Saboda yanzu in kika kalli ita makomar jami'a, malamai yanzu in kika samu malamin jami'a ko wanda suke cikin ASUU, abinda suke gaya miki suna yi ne domin kare martabar karatun da kuma kare haƙƙin 'ya'yan talakawa da suke karatu a gurin. Abinda suke gaya miki. Sannan shi yanzu ɗan talaka idan kika same shi yanzu a nan wayata da zan buɗe zan nuna miki. Akwai wata ban santa ba, tana bibiya na a social media, ta turo min sako. At last na nema mata taimako a social media, muka samu muka haɗa abin da ya tura. Daga ƙarshe ta turo min ta ce ta gode da taimakon da aka yi mata, HOD ta ya taimaka ya haɗa mata ya biya mata, amma har ta yanke ƙauna da karatun. Kuma tana final year, final year student a ɗaya daga federal universities da muke da su a nan yankinmu na arewa maso yamma, dan ba a Kano ma ba, a Kano take karatu. So wannan abin in kika kalli irin waɗannan rayuwar da irin matsalolin da muke fuskanta, shi kansa educational system ɗin, so wannan NELFUND ɗin kaɗai ba zai magance matsalar ba. Amma dai ga dakta nan, shi ya fi ni cancanta ya bayani a cikin wannan bayanan da nake, kawai dai karambani nake yi. So in kika dawo shi kansa labarin da dakta ya sauka a kansa cewa ana zargin shugaban kwadago da ta'addanci, so wannan ɗan Najeriya ake rena hankali. Oh no, we have to be frank. Shi a Terrorism Act a duk duniya, in aka ce ana zargin ka da ta'addanci, ba gayyatar ka ake ba, declaring ɗinka ake wanted.
Haka.
Wanted ake declaring ɗinka, kuma ana so a ganka ne dead or alive, ko a raye ko a mace, kawai a kawo ka in ka zama hatsari ga al'umma. So don haka in ma su janye wannan kalmar su canza mata suna, amma mu ba za a yaudare mu a ce wai ana zarginsa da ta'addanci ba kuma wai an gayyace shi. Ni ba za ka gaya min wannan yadda ba. In aka ce ana zargin mutum da ta'addanci, kalma ce wadda kin san lokacin da aka yi September 11 attack, lokacin da George Bush the Junior ya yi jawabi, a jawabinsa, duk da dai ba sai na maimaita shi ba, amma akwai kalmar da ya amfani, either with us or with them. So yana nuna miki girman kalmar kenan, ba wai abin da aka, a'a, girman kalmar da suke kiranta ta'addanci yake nuna. So don haka idan aka ce mutum ɗan ta'adda ne, yanzu misali da zan baki, ana kiran Turji ɗan ta'adda, ana kiran 'yan Boko Haram 'yan ta'adda, kuma sai a ce wai an gayyace su su kawo kansu.
Haka.
It's the same, bai da wani bambanci. Kai ka ce wannan kana zarginsa da ta'addanci, sannan idan shi abin da kake zarginsa ta'addanci ne, su kuma wancan me suke yi? So don haka language din, ko su 'yan jarida da suka fassara yaren, ku kenan 'yan jaridu da kuka fassara yaren, ba ku fassara shi daidai ba, ko kuma su 'yan sanda da suka ba da sanarwa
Su dai da suka bada sanarwa.
A'a, jira in sauka ai tun ni yanzu ai matsalar wadda nake ta haskiya miki nake, ko daga ku 'yan jarida da kuka ɗauko labarin ba ku ba da saƙon daidai ba, ko kuma su da suka tura saƙon ba su fahimci me suke faɗa ba. Shine inda matsalar take. So don haka 'yan Najeriya a yi musu magana da yaren da suke ganewa, ba irin dan ni wasu yarukan in aka yi magana ba na fahimtar su gaskiya. Wannan dai shine abin da zan ce a taƙaice.
To kafin mu ɗora, bara mu je ga bisa na'ura domin ɗaukar saƙo, alabashi da muka dawo shirin na kanin jaridu zai ɗora.
Hukumar makarantar Aminu Kano College of Education Akko, Kwalejin Al'umma, ta da haɗin gwiwa da Federal University Dutsin Ma na sanar da buɗe portal ɗinta don fara ɗaukar haziƙan ɗaliban da suka ci credit 5 zuwa 8 a NECO da WAEC don shiga karatun NCE da digiri kai tsaye zuwa level 100 a kusa-kusai masu yawa. Haka kuma wanda suke da 9 point a NCE ko IJMB ko kuma credit a diploma, su ma za a ba su admission kai tsaye zuwa level 200 na digiri. Ina ma'aikata masu HND da suke fuskantar bambanci tsakaninsu da masu digiri? To Allah ya amsa addu'ar su, domin makarantar Aminu Kano College of Education Akko tare da haɗin gwiwar Federal University Dutsin Ma za su ba su admission kai tsaye zuwa level 300 na digiri. Akko Kwalejin Al'umma tana alfahari da ƙwararrun farfesoshi da daktocin ilimi domin ba da ingantaccen ilimi, NCE ko digiri, akan farashi mai sauƙi, biyan kuɗin makaranta daidai da samun. Burinmu shine bayar da ingantaccen ilimi domin gina al'umma. Kwalejin na gudanar da karatu a tsarin full time da part time. Za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye a main campus, Kings Garden, bayan gidan man Total, Airport Road, ko a City Campus, gidan gangara, sabon titin Mandawari, ko kuma a lambar waya 08028344015 ko 08034569612 ko kuma 08161710360.
To madalla mai sauraro, barkanmu da dawowa. Kada dai ku shafa, kuna ci gaba ne da kasancewa da shirin kanin jaridu daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mita 94.7 zango na FM. Kuma daidai wannan lokaci za mu ɗora bayan da wato Malam Usman Yusuf Bala Tsamiya Babba ya sauka daga gaba. Yanzu kuwa za mu ɗora da wannan labarin da ke cewa wani rahoto da jaridar The Cable ta Najeriya ta wallafa ya bayyana cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince a yi amfani da ribar shekarar 2023 da kamfanin mai na ƙasar nan NNPCL ya samu domin biyan tallafin man fetur. Rahoton ya ce shugaban ya amince da haka ne saboda damuwar da kamfanin ya nuna bisa ƙarancin shige da fice na kuɗaɗe tun bayan cire tallafin man fetur a ƙasar nan. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar mata wato da kamfanin cewa kamfanin mai na ƙasar nan ya dakatar da sanya wato ya dakatar da sanya ribar da ake hasashen za a samu ta shekarar 2024 tare da amfani da ribar da ya samu ta shekarar 2023 domin tallafawa sha'anin man fetur a Najeriya. Dakta.
Dan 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 dan. To ai wannan fashin bakin, masu fashin baki ma suna buƙatar a yi musu fashin baki a nan wurin. Amma kafin mu zo nan, ina so mu koma baya a cikin labarurruka guda uku da kika haɗewa Malam Umar na tsakiyar, yana ina so in ƙara wani abu a ciki. Magana akan sayan jirgi da shugaban Najeriya ya yi. To, idan muka yi la'akari da abin da yake faruwa a Najeriya, dole ne mu ɗauki carbi, kowa ya ɗau carbi a riƙawa Najeriya addu'a. Ba ta da lafiya. Wallahi ba ta da lafiya. Ƙasar Najeriya, 'yan Najeriya, babanmu ba ta da lafiya. Idan kika kalli salon kowace gwamnati da irin kwamacala da take zuwa da ita. Idan ba ku manta ba, bari in koma bayan faɗa masu sauraro, har da kuma 'yan jaridar. A shekarun baya, lokacin mulkin Janar Muhammadu Buhari, ya je Amerika ya sai jiragen yaƙi wanda da wasu kuɗi masu kundumin yawa, shi ma majalisa ba ta sani ba. Haka aka zo aka yi maganan nan, aka yi sama, aka yi ƙasa, zance ya bi ruwa. Kin ji ɗaya kenan? Kuma wannan yana daga cikin dalilin da ya sa su shugabanni, in yau na zama shugaban ƙasa, to buri na in ɗauki wannan majalisun guda biyu in saka a cikin aljihuna.
Saboda me? Saboda irin wannan abin da ya faru. Malam Usman ya yi magana ɗazu, ya ce to da ina aka samu kuɗin da aka saya? Najeriya dai tana da tsarin shugabancinta na kashe kuɗi da komai da komai. To ba a kashe kuɗi a Najeriya, a tsarin gwamnatin Najeriya, sai an nemi sahalewa ta Ita wacce majalisa ta zartarwa wadda shugaban ƙasa yake shugabanta da ministocinsa da duka, su suke rubuta abubuwan da suke so, sai su tura wa majalisa, sai majalisa ta gani, sai ta ba da approval, sai aka yi shugaban ƙasa ya sa hannu, shine budget.
majalisa.
To idan an yi wannan budget ɗin, babu dama a ɗauko wani kuɗi daga wani guri a kashe shi, sai an kuma dawowa majalisa.
An yi sabon lali.
Shi ake kira supplementary budget. Sai shugaban ƙasa ya ce to in wani abu ya taso, yanzu wani abu ya tasowa na tsaro ko wani abu na taso kamar irin wannan ko na sayan wani, sai a ɗauko wannan tsari sai a kawo majalisa, sai ta duba, sai ta sake sahalewa, sai a mayar masa, sai yayi. To yaushe aka yi haka? Idan har an sai jirgin nan, a ina aka samu kuɗin? Da me aka siya? Da wace yarjejeniya aka yi? Bashi ne ko koya ne? So kwama bai kamata a cikin yanzu ɗan ƙaramin muka je ofis ɗin headmaster ka tarar ya cakuɗa aiki, sai kwamishina sai ya zazzage shi ya ce wannan aika za ku za ku. To idan har daga can sama nan za a zo ake irin wannan, kuma ba yau aka fara ba, kusan kowace gwamnati in ka ɗauko sai mun kawo maka irin waɗannan abubuwan da aka yi, ba wai ta Janar Muhammadu Buhari kaɗai ba, kowace man ka ɗauko sai kaga irin waɗannan abubuwan da aka yi. So wannan yana nuna wa Najeriya akwai matsala, a kwance take tana nishi. So da haka jagorori ya kamata su gane, dan kai shugaba ne, kana shugaba, bin ka'idar wannan ai kwaikwayo ne, kai za a kwaikwaya. Kawai ka fita saboda kai shugaban kasa ne, kuma senate in an zo gurin shugaban da president wane ne na waye, kuma duk an yi zuru zuru saboda mai, saboda shi ya san bai cancanta ba. In shugaban majalisa ne kai ko shugaban sanatoci ne, ka san baka ma zaɓen ma bai kamata a ce kana kurkuku.
Kamar ya.
To bincike binciken da ake musu, irin zargin da yake kansu, shikenan sun fi son irin wannan masu shugabannin. Sai a wanke ka, kana wata jam'iyya, da ka shigo nan ka zama waliyi. Lokacin kana waccan jam'iyya kai dan wuta ne, in ka shigo nan ka zama waliyi, sufi dan bawan Allah. Sai a ɗauko ka, sai a wanke ka, sai a baka mukami. Ka san na sani ne ai, ka san na bari, ba za ka motsa ba. Ku duba ku gani fa, shugaban jam'iyya ne fa, wani ne fa ya fito ya faɗi magana akan shugaban ƙasa, ya ce shugaban ƙasa baya bari mu gan shi, muna so mu bashi shawarwari, ya faɗi, ya yi suka na wasu abubuwa. Maimakon a kalli alkhairin abin da ya yi, sai shugaban jam'iyya, siyasa fa, ina ruwan majalisa da siyasa, ya rubuta takarda ya ce wannan mutumin ku cire shi.
Ali Ndume.
Eh, ku cire shi. Haba, ko a wasan kwaikwayo ai wannan shirin, daraktan da ya wannan shirin, ai za mu ce masa kai zo zauna mu da asibiti za a kai ka kanka da baka da lafiya. Sai aka rubuta ko aka kai shin, aka cire shin. Ya wani abun mamaki, kaman wasan kwaikwayo, ya je ya samu shugaban nan, shugaban jam'iyyar nan, ya ba shi haƙuri, ce ai ni nan gida na zo, ai kaza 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 kaza, waye waye, ba a fahimce ni ba, ni mai ladabi ne, mai kaza. Shugaba ya ce mun karɓi wannan, kuma za mu sake rubuta majalisa mu aika ta duba yadda za ta yi da kai. Wannan ba demokaradiyya ba ce.
Haka.
Wannan ba kuma wannan irin waɗannan matsalolin su ne suka sa shugabannin suke abin da suka ga dama. Ya tabbata kuma in za ku iya manta, muku manta ba masu sauraro na, a lokacin da za a yi zaɓen still dai siyasa ce aka ce a zaɓuwa ne aka fitar ba a zaɓuwa ne a demokaradiyya ba a haka.
Ai misali za ka bayar. Nancy Pelosi da Donald Trump. Tana shugaban majalisa ya bata takardu, tana karɓa gabansa yana shugaban ƙasa, tana shugaban majalisa yana bata takardun, ko duba su bata yi ba, ta yaga su ta cillar da su.
Saboda ya saba da me, da abin da su suka fahimta na ci gaban wannan ƙasar. Amma mu a Najeriya ba haka ba ne ba. An yi fa majalisa da ta ce, ko ta tara ce ko ta takwas ce, ta ce wata ta ce duk abin da shugaban ƙasa ya kawo mana mu consider it done, ku sa ma a ran ku, kar ku daina ma kokonto, mun tabbatar da shi.
Wanda to kaga wannan kuma wannan majalisar ita ce shugaban ƙasar ya je ya siyo jiragen yaƙi da kayan makamai, ita ma bai faɗa mata ba. Mu koma wancan labarin a gurguje.
Na NNPCL.
NNPCL. Ana maganar ruwa ya ci makaɗi, ana maganar wani yana cewa ya ganga ta jike. Magana ake yi ta wayan ribar da aka samu A dawo a biya mutanen nan fa.
Ta shekarar 2023.
Su ne suka dinga cewa akwai wani ɗaya daga ciki ɗan cikin su, duk da yanzu sun ture shi, tsohon gwamnan Kaduna El-Rufa'i, shi ya fara kwarmatawa cewar ana biyan tallafi a Najeriya. Abin ya ɗaure mana kai, muka ce wani irin tallafi ne? Suka fito suka ƙaryata. Yanzu kuma sun ce a ɗauki wata kuɗi a je a biya kuɗin me ya kashi sannan ce masu fashin baki suna buƙatar
Sun ce cikin ribar da aka samu ne a shekarar 2023.
To a biya me? Shi sa na ce masu fashin baki suna buƙatar a yi musu fashin baki, Malam Usman.
To.
A biya me? Me za a biya?
Saboda ƙarancin shige da ficen kuɗi. Shine za a ba su wannan.
Ba shi ba ne, landing cost ne za a biya.
To ya sunansa shi wannan landing cost din, ya sunansa? Ana biyan tallafi ne in disguise. Me ake cewa a fakaice. Kuma tallafin da ake biya a lokacin da ba shi da amfani. Ana biyan tallafi a ƙasa ka kana sayan mai 1,000 lita ɗaya. Gudun da ba na tsira ba, kwanciya ta fi shi. So ya kamata a fito a yi fashin baki, a yi dalla-dalla, a ce wannan kuɗin saboda a biya kaza, a biya kaza, a biya kaza, wa'yanda suke shigo da man suna bashin su ya taru, a yi kaza, duk mun yadda. Amma me yasa ake yin haka? Me yasa muna da matatu a ƙasar mu har guda huɗu mallakin gwamnatin tarayyar Najeriya, za mu je mu samu wata 'yar ƙasa da bata fi Kano ba, bata fi rabin Kano ba, mu ce ita ce wannan ƙasar za ta ke tace mana mai, ana ɗaukowa a shigo da shi Najeriya? Landing cost kamar ya? Me landing cost? Ina ruwan me ya haɗa man Najeriya da jirgi? Sannan muna da matata ta ɗan kasuwa wadda duk duniya a yanzu ba matatan man fetur mai girman ta, ƙwarai kuwa. To me yasa? To amma mun ji wani fashin baki da yawa na cewa ai basussukan, wasu basussukan da ake ciyowa, misali za ka tato mai ganga 1,000, sai ka zo ka ce to ba ni kuɗin ganga 10,000, sai ka je. So haka in an zo, amma za mu ke baku da ganga 200 biyu ko da har mu biya ku. To in ba irin waɗannan bayanin za a zo a yi mana ba, a wayar mana da kai, a fito da mu daga cikin ramin da muke, ai babu yadda za a yi mai hankali ya yadda da irin wannan maganganun. Kana da abubuwan, kana da matatan man fetur guda biyar wacce dukkan ta bata buƙatar jirgi, bata buƙatar landing cost ko landing waye ko lifting ko wani abu, bata buƙatar komai. Abin da kawai take buƙata an kwakwalo a ɗoro, in ya ga dama a kori kura ma zai je ya ɗauko zo ya zuba. Fi sabilillahi, Najeriya ya kamata ake mata rukiya take buƙata Najeriya. A yi mata addu'a Allah ya cire wato azzaluman shugabanni, ya ɗauke su daga kan Najeriya. Saboda abubuwan da suke yi ya saba wa doka, ya saba wa hankali, ya saba wa tunani.
Haka.
Ana biyan tallafi, ana biyan kaza, ana biyan kaza, kuma 'yan ƙasar suna ƙara nitsewa, bala'i yana ƙaruwa, yunwa tana ƙaruwa, rashin kuɗi yana ƙaruwa, komai duk wani abu na rashin jin daɗi ƙaruwa ke. Zazzaɓi ma da ake yi yanzu baya jin magani. Zazzabin Najeriya ma yanzu, wallahi yanzu mutum zai gama shan magani kuma a je a gwada a ga zazzaɓin yana nan. Komai a Najeriya ya ta'azzara. To a maimakon shugabanninmu su mai da hankali akan ya za a yi a fitar da jaki daga dumin sirika, sun koma sun linki. Yanzu fi sabilillahi muna buƙatar hawa jirgi? Dole ne shugaban ƙasar ya yi tafiya? Shugabannin ƙasashe nawa ne suke hawa jirgin haya su yi tafiya? Prime Minister Ingila na gan shi akan a jirgin ƙasa da ya sauka kan keke ya hau, ya je gurin da ake sayar da kaya, ya fito da yar wallet ɗinsa, ya zare kuɗinsa ya siya.
A Prime Minister Holland shekararsa 12 ko 16 akan mulki. Ran da ya handing over ya gama, a keke ya tafi gidansa.
To saboda bai ci kuɗin kowa ba.
A keke ya baro ofis.
To ina kuma dai na haɗe muku wannan labarin daga sai ku yi fashin baki tare da shi.
Wane?
Duka dai na kamfanin NNPC ɗin ne ya gabatar da rahoton ayyukansa na shekarar 2023, wanda ya nuna cewar ya samu riban naira tiriliyan 3 da biliyan 300,000.
Da biliyan dubu ɗari uku.
Dan Allah, bar zancen riban nan.
Ai ba riba bace.
Kin san wannan abun? Wallahi Allah, da za mu haska wa 'yan Najeriya wannan tiriliyan 3 ɗin ma, ita ma sata ce.
Kamar ya sata?
Allah, sata ce. I'm telling you, kin ji na rantse ku, sata ce.
To, ta wani ɓangare?
Kai, inna lillahi wa inna Ai akara maka lawu, idan ka ƙyale ni ba zan sauka ba, gara ma a sauke ni.
Bari dakta ya sauka. To shi
Wallahi, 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 wannan abin da yake faruwa a Najeriya abu ne na faɗa miki, ina jan kira ga al'umma da malamai, addu'o'in nan da ake ka dan ana yi, in ba dan addu'a ba, ba za ka waiwaya ka ga Najeriya ba.
Ka ɗau zafi.
Ya kamata tuni ma a ce ba ta nan, an neme ta kawai fiwu ta bata. Saboda me? Saboda komai abin da yake faruwa a cikin Najeriya wani irin abu. Yanzu wannan kuɗin da ake magana, wannan ribar da aka ce an samu, ita ce sanadiyar bala'in da 'yan Najeriya suka shiga.
Tiriliyan
So gada kuma yanzu wannan tiriliyan 3 mutum ɗaya zai sa a cikin cajin da ake wa Emefiele, akwai tiriliyan 6 ma guda ɗaya a cikin caji wajen guda 80 da wani, akwai tiriliyan 6 da ake zargin wani mutum, akwai wani wanda ya saci signature shugaban ƙasa na wanda ya tafi, aka yi wata harƙalla, tiriliyan 6 ake nema a gurin. Yanzu dan Allah dan Annabi, ba gara wannan tiriliyan 6n ta ɓata ba gaba ɗayanta, 'yan Najeriya su samu sauƙi su ji daɗi?
Ni yanzu abin da zan haska miki shine ki je ki ɗauki Saudi Arabia. Kin gane? Ki ɗauki abin nan chart nasu na sayar da mai. Ki ga a shekara riban nawa suka samu. Bari in dawo da ke nan Afirka. Ki je Algeria. A shekarar da ta shuɗe, Algeria sun samu riba ta dala biliyan 47, $47 billion. Mu yanzu ki converting wannan kuɗin, ana magana 4 billion dala muka samu. Yanzu wannan kuɗin ya kai 4 billion, 3 trillion da ake magana. Ki kalli chart ɗin. Ba wai abin da nake so ki gane. Shi yasa nake gaya miki shi kansa wannan kuɗin, in kika bi zancen, kin gane, shi kansa almundahana ce a kansa, sata ce. We should be realistic. Sannan shi maganar tallafi da kike gani, ba fa tallafi aka dawo da shi. Ba tallafi aka dawo da shi ba, don ya kamata 'yan Najeriya su gane.
Su gane ba.
Ba tallafi aka dawo da shi. Na faɗa a nan gurin, kuma na maimaita, na sake maimaitawa. Ba don gwamnati tana sa kuɗaɗe ba, a yanzu za mu sai mai ne akan naira 1,200 zuwa da 300. Saboda mai yana sauka Najeriya ne a naira 1,120 a kwanakin baya. A yanzu ban san nawa yake sauka. Idan ka sauko da hidimar da za a yi masa da komai, a taƙaice ya kamata a ce ɗan Najeriya yana shan mai naira 1,300 ko da 400. A yanzu shine ka'idar. Kuma shi farashin mai ya ta'allaka ne, kin fahimci abin da yake faruwa yanzu, ba sanyi ne a gabanmu ba?
Haka.
To idan sanyi ya zo, farashin mai yakan haura akan ka'idar da ake sayan sa. To a lokacin ɗan Najeriya zai iya shan mai a naira 1,000 zuwa da 400, da 500, da 600 ko da 700.
To fa.
So gwamnati tana yin wannan ne yanzu saboda tana so ta yi maintaining wannan farashin da ta bayar na 620, kada mai ya haura haka. Amma ɗan Najeriya yanzu yana shan mai a 620?
Kusan lita 1,000.
950 shine farashi mai kyau.
Baya shan sa.
In ka je wani gidan man dubu ɗaya.
So don haka yanzu shi kansa cewa a sa wannan kuɗaɗen, an sa ne wasu za su samu kuɗi, sannan talaka zai ci gaba da shan wahala. Saboda me? Babu irin waɗancan. Yanzu misali, Allah ya ji kan marigayi Yar'Adua, lokacin da ya ce naira 65, aka ce kaza kaza, ya ce duk wanda ba zai iya sayarwa ba ya ba da gidan mansa, gwamnati za ta karɓa. Za ki ga all over the federation, duk Najeriya an samu stability a farashi na mai. So yanzu matsalar man ma akwai instability. Sannan misali da nake baki yanzu, ita matatan man ta ƙasa, ko da sun fara bata farashin man, idan har ba a yi control na dala ba, matatun Dangote ɗin da ake magana da na Najeriya, idan ba a yi controlling na farashin dala ba, ba abin da zai canza.
Aiko dala.
Kin fahimci wannan karatu?
Allah ya mana Allah ya shirya mana.
Ko in ce masu sauraron mu sun fahimci wannan karatu? Idan har ba a samu control akan dala ba, so ko Dangote ya fara ba da mai, ba abin da zai canza. Za a samu sauƙi. Sauƙin da za a samu Irin wannan yankewar da muke gani yanzu, a ce mai ya yanke ko kuma wasu dalilai, tunda yanzu kwanaki ai an ce mai ya zo, amma saboda matsala a teku an kasa sauke mai.
An kasa Sauke shi haka.
Matsala a teku. To wannan matsalolin ba za mu gansu ba saboda a gida ake abu. Yanzu idan Allah, yaushe rabonki da ke ga kalanzir ake ce masa? Yanzu yara ƙanana ba su san Ba su san kalanzir muke
San kananzir. Da har da wuya kaga gidan da yaro bai taɓa shan kananzir ba, ya gan shi a galan. Yanzu babu wannan haɗarin.
Ba su san shi ba. Kin gane? Bari in gaya miki wani abu guda ɗaya. Hatta irin waɗannan mayukan da muke shafawa, akwai waɗanda ake yin su daga cikin wasu umfanukan da ake cirewa daga man fetur. Za ki ga idan da suka fara refining ɗinsu a nan, za su cire irin su takin zamani. Yanzu irin tsadar da taki za ki ga ya sauko da sauran shi ne sauƙin da za a samu. Amma sauƙin ba sauƙi ba ne idan har ba a yi control na dala ba. Saboda duk lokacin da farashin mai ya ɗaga a kasuwar duniya, ba fa kyauta za ta ba waɗannan gwamnati za ta ba su mai ba. Za ta ba su ne a farashin da yake a kasuwar duniya, amma maimakon su biya da dala sai aka ce su dinga biya da naira saboda a gida suke.
Naira.
Amma karki tunanin wai a'a, nerar da za su biya sauƙi aka yi musu, a'a. Yadda farashin man yake a kasuwar duniya haka za su sai shi. So shi yasa tirka-tirkar da take cikin harkar mai. Kin gane? Ta bakin ni ko da ma na sha faɗa. Najeriya tana buƙatar revolution, amma ba irin wancan revolution da ake magana ba, mindset revolution. Duk ɗan Najeriya yana buƙatar ya canza tunaninsa.
Haka.
Kin san me ya faru? A Najeriya ne kai an san kai ɓarawo ne. Ina amfani da wannan kalma, ai Ribadu ne ya fara amfani da ita.
Zargi.
A'a, ba zargi ba. Abinda Ribadu ya fito ya faɗa lokacin da yana EFCC chairman a lokacin, cewa ya kusan gwamnonin Najeriya dukansu ɓarayi ne. That is the language he used, ba zargi ya yi faɗa ba, cewa yana zargi ba, cewa ya dukansu ɓarayi ne. Ma na ari kalmar sace na yi amfani da ita. An san mutum ɓarawo ne. Ni na sani, dakta ya sani, ke ma kin sani. Wasu suna da wayonsu sun sani a 1998 lokacin da aka yi fafutukar kafa jam'iyyu, har aka zo aka yi rijista, aka zo aka yi zaɓen da aka yi 1999. Akwai mutanen da na sani, wallahi wani a lokacin jaki bai isa ya saya ya ɗaure a ƙofar gidansu ba, saboda bai hada halin da zai sai jaki.
Amma yanzu ya sai maƙocin unguwar gaba ɗaya. Ya mai da ta gidan gona.
So mu kalli zahiri, mu kalli reality. Shi ita rayuwa ba sai an ce maka wani ɓarawo ba ne. Dokar Najeriya take cewa zargi. So sai in ka zo in za ka yi amfani da dokar Najeriya sai ka ce zargi, a bisa zargi. Amma a bisa zahiri kai ka san wani ɓarawo ne, ba sai an gaya maka.
Mu ma kaga a nan a zargi za mu ci gaba.
Ai ku ai aikin jarida kuke, kuma dokar ƙasa ce ta samar da shi, sai ku ce zargi.
Mu ma zargi ne.
Akan zargi. Amma ni ina gaya miki ne da yaren da 'yan ƙasa suke fahimta nake magana. Ni ba akan aikin jarida nake magana ba, ina magana ne da yaren da 'yan Najeriya za su gane abin da nake faɗa.
To gashi za mu shiga wasu lokaci.
So in muka kalli reality, to bari in yanke haka, in muka kalli zahirin abin shine ya kamata 'yan Najeriya mu canza tunaninmu. Mu fara kyamatar su kansu irin waɗannan mutane. Yanzu misali da zan baki, whistle blowing za ka yi ko kuma za ka rubuta. Yanzu misali ni ina harka da social media, kawai za ka yi rubutu akan wani shugaba, za ki ga magoya bayansa sun fara zagin ka saboda ka taɓo abin da suke gani kuma reality, zahirin abin da yake faruwa ne. Kuma ba wai kin san me yake faruwa? Duka wani ɗan siyasa da kika sani yana da irin waɗannan marasa kunyan yaran da ba sa jin kunyar su ci ba kowa mutunci saboda an fallasa wani yana yin kaza. So dole ne mu fara canza tunaninmu.
Ƙwarai kuwa.
Kai ɗin da kake kare shi, kai ne bawa. Shi ubangidanka ne, kai ne bawa. ‘Ya'yansa sun yi bankwana da talauci, ya tara musu dukiyar da ba kama suna zan yi.
Ya yanka giwa, ya yanki farcenta ya baka.
Kin gane? A wannan mutanen da ake tuhume-tuhumen cewa wani ana tuhumar siyasa ci kaza, akwai wani mutum da aka yi discovering a akawun ɗaya da ya tara wa iyalansa, sai sun shekara 90 kullum, Allah ne ke da kullum, kullum su kashe naira miliyan 1, sai sun shekara 90 kuɗin zai ƙare.
To fa Allah ya kyauta.
To irin wannan wai ka zo har a yi magana a kansu, wai ka zo ka so. Don haka dole mu mu fara ma canza tunaninmu. Idan ba mu canza tunaninmu ba, Najeriya kullum reverse za ta dinga yi.
To Allah ya sa mu dace.
To bara mu je ga ɓangaren masu sauraro, tun da mun riga mun shiga masa lokaci, sai dai mu dan kira sunaye. Akwai saƙon da ya fito daga Ahmad Rabi'u, wato Anab, kai ma saƙon ka ya shigo. Akwai kuma saƙon da ya fito daga Abba Jesse inda ko garkuwar Ibrahim Ibro Kirkidi, mun ga saƙon ka. Sai wannan saƙon da ya fito daga Tayar Muhammad Giginyu, garkuwar Comrade Jamila Magaji, kai ma muna godiya. Sai wannan saƙon da ya fito daga wato Sanin Mama Unguwa Uku, muna godiya. Akwai sako daga Sanin Leda Koki, muna godiya. Ibrahim Abdullahi Kanwa, muna godiya da sakonka. Sai saƙon da ya fito daga Sa'ad Mai Shayi Kaura Goji, kai ma sakonka ya shigo. Akwai saƙon da ya fito daga Hajiya Zainab Ƙofar Ruwa, yar ƙungiyar Inuwar Alkhairi ta iyaye mata, ku tashi lafiya, muna godiya da wannan sako naki. Akwai saƙon da ya fito daga Sabi SD Alfindiki, garkuwar Mai Gatari, Dr. Mai Gatari, kai ma muna godiya da wannan sako naka. Wannan saƙon ka ya shigo ne babu suna, amma muna godiya. Sai wannan saƙon da ya fito daga Safiyanu Mustapha Gaya, kai ma muna godiya da sakonka. Wato Bello MBBC Gaya daga Dorayi Karama, muna godiya da wannan sako naka. Sai wannan saƙon da ya fito, to shi ma dai babu suna. Wannan saƙon ya fito ne daga rundunar Trista, wato Kamisu, wato rundunar Trista na jihar Kano, Kamisu Kwamando Mangwaron Shata Gama, kai ma muna godiya da wannan sako naka. Umar Khalid Rabi'u Mai Ge, wato Madigawa, kai ma muna godiya. Bara mu je kuma ga dandalinmu na Facebook domin karanta wasu sakonnin da masu sauraro suka turo. Akwai saƙon da ya fito daga Abdulmajid Lawal Aisami, mun ga sakonka. Isa Safiyanu, sakonka ya shigo. Wannan saƙon ya fito daga wato Isa Safiyanu, muna godiya da wannan sako naka. Hajiya Rabi Jafar Baba, ke ma saƙon ki ya shigo, muna godiya, Allah ya bar zumunci. Ban sani ba, dakta da kuma Malam Usman, ko akwai wani sako kafin mu karkare?
Gaskiya a gurguje, sako mai muhimmancin gaske. Malam, jiya wani abu ne ya faru a garin nan.
No.
Makabarta aka kai wani bawan Allah za a rufe shi, wai aka je makabartan nan ba tukunya. A Kano. Gaskiya.
Tukunya da ake abin nan.
Ake sawa a binne mutum a kabari. Wallahi aka je wai ba tukunya.
Ya kamata al'umma
Akwai sakaci.
A kai taimako. Kuma kaga da sai ga mutum ya sai mota guda ta tukunyan nan ya kai an aji.
Akwai sakaci. Jama'a, muna jan hankalin al'umma. Wannan shine gidanmu na ƙarshe.
Babban gida.
Babban gida kenan. So ya kamata dan Allah mu kula da shi. Sannan su kansu wanda suke kula da makabarta, zaki ga duk lokacin da aka je aka binne mutane, zaki ji ana neman taimako.
Sun yi Abin ba wani abin yana bani takaici. Ya kamata ake taimaka musu,
To zaki ga ana mutane suna bayar taimako din, wasu suna bayarwa, wasu ba sa bayarwa, sai kiga ana samun kace na ce. Ya kamata jama'a dai mu yi abin da ya dace. Magana ta gaskiya, wannan abin ya so min zuciya.
Allah sarki.
To a madadin kowa da kowa daga sashen labarai musamman.
Ai ni ina da ɗan sako na ɗan gajere.
To mu je ga saƙon naka, dakta.
Majalisar Mundubawa da Bashir Ayagi da sauran mutane al'umma don kin da tsini da Malam BIO Tahir da BIO Nasiru Ibrahim da BIO Sadiq Giginyu da Mallan na Taliban da abokina Sani Siniya da Hassan Atiku da sauran al'ummar Tukunta, ina yi wa kowa fatan alkhairi.
To duka muna godiya dukan wanda ya tura sako. A madadin injiniya Murtala da ya sarrafa mana na'ura ta kafar Facebook kenan, har ma da shugaban sashen labarai Abdulbaki Alhamad Sharifai. Sunana Maryam Jamil Baba nake cewa ku tara tare da mu a gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na safiya domin kasancewa da wani sabon shirin Fil Alida na kanin jaridun barko galau.